Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Tinubu, ubanka ya daki hancin uwarsa. Na ce iyayenka Tinubu, in dai kai ka isa, kai shugaba ne, kana da wannan immunity, kana da wannan.
Cikin fushin abin da ya faru da mutanen Zamfara da kuma kamun da aka yi wa Sultan, ya sa Dr. Hussaini Kano ya kutuntuma wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zagi ta uwa ta uba haɗi da inkari. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku bidiyo cikin alhini da jimami kan irin halin da talakawan da 'yan bindiga suka kama a jihar ta Zamfara, inda cikin kuka suke magana irin wahalar da suke ba su. Don wasu a cikinsu ma fitsarin da suka yi shi suke bari ya huce sannan su sha. Wahala ta yi wahala. Inda ganin bidiyon da kuma kamun da aka yi wa Sultan ya sa Dr. Hussaini ya fito ya masa zagi ta uwa ta uba. Ya ga mutanen da ya kamata a ce an bi diddiginsu an kama, sai wanda ba shi da wani laifi na kataɓus shi za ku kama. Inda akan wannan Dr. Hussainin ya fito ya ce idan ya isa shi shugaban ƙasa ne mai iko a kowace ƙasa, to ya zo ya kama shi. Idan ya bar sa nan da 24 hours bai kama shi ba, shi ba ɗan halak ba ne. Sannan ya faɗo garin da yake da kuma unguwar da za a kama shi ɗin idan an isa. Amma sai dai kafin dama ya fara surfawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zagi, ya nemi afuwa daga mabiyansa kan cewar kar su ji ya saka wata riga wacce abin zai ɗaure masu kai. Kai dan wallahi zagin da yawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zagi ne na 'yan tasha, ko mu ba za mu iya maimaita muku a wannan tasha tamu ba. Idan ba ku manta ba dai, a rahoton namu na ɗazu mun kawo muku wasiyar da Sheikh Alƙali Zaria ya bari, inda ya ce idan aka ji shiru baya nan to su ne suka kama shi. Ba ni da wasu abokan hamayya sai su da na yi wannan furucin akan shugaban ƙasar. Na ce ƙarya aka yi masa, yana da lafiyar ne, ai ba shi da wata lafiya. Inda akan wannan furucin ne da yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ake tunanin ko dai an yi wa malam barazana ne shi yasa ya fito wannan furucin. Amma ku saurari zazzafan furucin Dr. Hussaini Kano wanda ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zagi ta uwa ta uba.
Da Annabi, ku diba yanayin da muke ciki, ku diba iyata, ku taimaka mana, ku taimaka mana, yan gidan Gardawa ne. Ku diba iyata wadda ta koma, ku taimaka mana da Allah da Annabi, ku taimaka. Ku ba da ku diba ku gani.
Kai gwamma ya taimaka mana ya kwanciye mu a
Ku diba ku gani da iya ta koma ba ku gani.
Da Allah duk wanda suke ganin mutunci na ku yi haƙuri, yau zan ara hannu. Ba aya ce zan kawo ba, ba hadisi zan kawo ba, ba wa'azi na zo yi ba, kawai language ne wanda shugabanninmu suke ganewa zan yi amfani da shi. Da haka zan ara hannu jama'a. Kun ga da wannan bidiyon da na sa muku yanzu, 'yan ta'addan daji ne suke wa al'umma wulaƙanci, musamman ku duba mata da ƙananan yara. Ku duba cin mutunci da cin zarafi a wannan ƙasar tamu da ake. Da haka ku kalli kuma kama Sultan da aka yi. Wannan abubuwan guda biyu su ne suka sa zan yi wa'innan bayanan. Tinubu, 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 ubanka ya daki hancin uwarsa. Na ce iyayenka Tinubu, in dai kai ka isa, kai shugaba ne, kana da wannan immunity, kana da wannan power ta shugaba, ka nuna mun capacity ka da izza ka kai kake da sojoji da 'yan sanda da duk wani security. Ina so within 24 hours dan Allah ka sa a kama ni, tunda kai musulmi ne, dan Allah na ce ma ka sa a kama ni. Ai ba ɓoyayye ba ne ni. Kuma ko mutum a ce ne yake, ko ƙarshen duniya yake, shugaban ƙasa kai nan ba ɗaya, kana da damar ka sa a kama mutum. To ni ina cikin Libya, jihar Misrata, kuma ina share taƙil. Dan Allah kar in kai 24 hours, ina so ka nuna mun power da izza ka ta mulki. Kawai mutanen mu wai kuna wawantar da kanku. Zanga-zanga a Najeriya ta taɓa samar da mafita? Duk zanga-zangar ku da rashin hankalin kun kai 'yan Shi'a bai taɓa samar musu nadama. Kun taɓa ganin ƙasar da ake wa mutane zalunci na rashin hankali ma irin Najeriya? Wai kuma yanzu ku da kullum ana wayar da ku amma kun ki ku fita? Zanga-zanga za su samar da mafita? Kullum ku kalma ku guda ɗayan an zalunce ku, an mai da mu dabbobi, suna ɗaukar kalaman ku shirme. Wai justice for wane, Ko kuma free for ne, ko kuma a zo ana cewa waye waye a sakiwa ne, shikenan kawai tunanin ku kullum iya social media, wasu kuma da neman followers, wasu kuma dan bayan wani lokaci su gori ko su proud ce mu muka tsaya akan case ɗin wani aka fito da shi. Mafi yawa kawai abu da su mai da shi yayi abu ne, kar a ce bai magana ba, ko a ce abu da muka tsaya har wani ya sami yanci, su samu damar yin gori ko proud a nan gaba. Ba dan Allah ake al'amuran ba. Wannan bawan Allah Sultan, ba ni da alaka da shi ta kusa ko ta nesa, ba na follow ɗinsa, baya follow ɗina, amma abin da na fuskanta a shi, mutum ne da ko dokokin TikTok ɗin ma yana kiyaye su. Duk inda aka rubuta kalmar killing ko wani abu, ka kula za ga sai ya sa bakin a jan layi ya soke wajen. In zai kawo story haka, zai narrating din story, ɗaukowa yake screenshot ya karanto shi, gashi na a baya abin da aka ce, amma akwai kalmar killing ko wani kalma da yake ya saba dokar TikTok, sai ya sa ya rufe wajen. To ina kuma dokar ƙasa? To amma kaga anan shi kan shi ya kamata ya gane duk wani iyayenka da wani nuna wayewarka da wani ilimi da wani bin ka'ida, Najeriya ba a mata haka. To gashi na duk kakkauce da kake, gashi ne sun kama ka bisa zalunci. Kuma ka duba ga yadda 'yan arewa suka dinga yabanka, ana kyautata ma zato. Ya kamata yanzu ne ya zamto kama ka da aka an cire ma tsoro, an cire ma tsoro daga cikin zuciyarka. Ka gane 'yan arewa 'yan uwanka ne, jininka ne, suna ƙaunarka. Kar ka dinga girman kai ko kana ji da kanka. Ya kamata yanzu ka cire tsoro. Inda kana lallaɓawa dan ka a kama ka, to yanzu gashi duk kiyaye dokar taka an kama ka bisa zalunci. Wai kun zo kuna cewa saboda wancan bidiyon da ba shi da alaka da wannan, ba ku san zaluncin Najeriya ba ne. Kaga mutum kamar mai ilimi, kaga shi kamar educated, amma kawai wawa ne, yana biyo maganganun social media. Wai saboda ya bidiyo akan Netanyahu an cire shi. Ku yanzu kuna tare dan Allah su ba san editing ba, in banda ku ba ne wawaye ne. Ya kamata ku tsaya ku gane an mai da mu dabbobi da yan arewa. Surutu mu iya social media ne, sai mutum ya ce gashi nan an kashe Mohbad na kudu, suna ta social media suna waye. Su ba iya social media ba, da aikace ne. Amma mun tsoratan banza. Yau inda za a ce inda matasan da suke wannan haukan suna a saki dan uwan mu Justice for Sultan, Free Sultan, na rantsi da Allah idan da za a ce su fito a nuna jarumtai, duk guduwa za su iya ba. Sai dai kawai neman followers su fito su magana a social media, duk jikinsu a tsorace, suna jin tsoro. To iyayenka, dan iyayenka Tinubu, na faɗa, dan iyayenka shugaban ƙasa, ni ne na zage ka. Ga lambar waya ta zan bada, ina cikin ƙasar Libya, kana da wakilai, shugaban ƙasa ne, waya ba ka iya sa a kama mutum. To in dai kwan na kai awa 24, arba'a wa shirin sa'a baka sa an kama da ba, Allah ya tsine ma albarka Tinubu. Libya, jihar Misrata, Sharafaqin, ina nan, ga nambar wayata 09 091 79 86 78 5, ita ce namba ta. Ko yanzu ka hau WhatsApp kai magana za a gani. Aikin banza matasan mu kawai ku zo kuna shirme, kun mai da kanku wawaye. Wannan dimokuraɗiyya ita ce ta kawo mana ci gaba? Duk wanda ya saba wa Allah da Annabi, na rantsi da Allah wannan dimokuraɗiyyar shirka ce, ba za ta taɓa kawo mana alkhairi ba. Ku in jarumai ne, dan uban ka kai Tinubu, in kai jarumi ne, yanzu waɗannan ba 'yan ƙasa ba ne? Mata ka zuwa ga da ake mata, ka duba ƙananan yara, wannan haƙƙin kar ya isa ya sa a san mu ta ki zama lafiya. 'Yan ta'adda su Bello Turji sun gagare ku, su dake mu, su cuce mu, gwamnati su dake mu, su cuce mu, mu ma kuma daga cikin talakawan 'yan uwanmu, dan an ba mutum wani uniform DSS ko soja ko ɗan sanda wanda aiki ne tana 35 years ka gama, ka zama shara, ka zo kana roƙon pension ɗin ka iya fita saboda gidadawa ne. Amma mutum lokacin da ya sa uniform ɗin nan, shi za a sa ya je yi wa mutum ɗauka amarya, tafi da shi ya je kulle shi. Kuma ƙarshe kai ka gama aikin a wulaƙance. Wallahi sai Allah ya jarabce ka Tinubu, na rantsi da girman Allah sai mun ba bakar addu'a da duk wani haramtaccen malami da yake goyon bayan ka. Sai mutum ya ce wai ai ba a ka'ida ba, ko me yasa za a zagi shugaba? Ku me yasa kuka zagi Allah, kuka zagi Annabi? Dokar Allah da dokar Annabi da aka kibi, aka ce za mu bi constitution. Kun yi wa Allah da'a, kun yi wa manzon Allah da'a? Girman mai girma, girman shi ba zai amfane shi ba mutukar bai ba Allah ba. Tunda Tinubu ya ƙi ba Allah, ya ƙi ba Annabi, mu kuma kuke tunanin za mu bi shi? Dokokin zagin dokar Allah suke yi, da mutuncin Tinubu da mutuncin Allah wanne ne fi? Ya ku wawaye ƴan iska munafukan malamai, sharrin ku ya fi na karuwai. Ku ce an fito ana zagin shugaba, an zage sa wannan din, an Tinubu na zage shi. Tunda shi baya jin Hausa, ai akwai wakilansa, kuma na san Sultan din ma ba shi ba ne Tinubun ya sa aka kama shi ba, saboda bai je sai dai a gaya masa. To ko gaya masa. Eh, na ƙara maimaitawa, ai ba wanda ya fi ƙarfin a kama shi. Ina ƙasar Libya, jihar Misrata, Sharafaqin, Sanannen waje ne wannan, ga namba waya ta nan, ko yanzu kai magana ta WhatsApp za ka same ni. 091 70 785. Kawai saboda tsaba ko raina mutane hankali. To ina so ka nuna capacity ka, ka nuna izzarka ta mulki awa 24. In dai baka sa an kama ni ba, na rantsi da Allah kai ba shugaban kasa ba ne. Kuma ba fawo mulkin da kuke faɗa kan talakawa kuke nuna ta kawai, ba za ku iya nuna ta akan waɗannan 'yan ta'addan ba. In ku mazaje ne ku fito, in kun kasance mazaje ne ku fito ku zo ku kama waɗannan 'yan ta'addan mana. Da me za mu ji zaluncin nan, tsadar rayuwa, da me za a ji? Na rantsi da Allah da irin wannan zaman a ƙasa, ko muna raye muna ganin wannan zaluncin da ake yi, na rantsi da Allah gwanda a kama ni a kulle na a bursin. Na fi zaɓar bursin da ganin wannan abin takaici da zalunci. Ƙananan yara ku duba ku gani, mace ce tana kuka, yaro kan shi ya rame, daji 'yan ta'adda marasa imani. Shugabanni kun kasa komai. In uwarka aka kama Tinubu za ka bari haka? In ubanka aka kama za ka bari haka? In matarka aka kama za ka bari haka? ‘Ya'yanka aka kama za ka bari haka? Wallahi wallahi ku sani, na rantsi da Allah wannan abin da ake ya kamata a ce mu nuna fitowar mu, mu nuna cewa fa ƙasar da ba mu ki tarkice ga baki ɗaya ba. Wani sai ya ce ana tunzura jama'a, an tunzura su kai ma dan iyayenka. Da haka Sultan muna ba da umarni ne a sake shi, idan ba haka ba anything can happen. Wannan shine maganar da muke faɗa. Akan ƴan arewa, akan ƴan uwan musulmi a ci mutuncin su, na rantsi da Allah ni zan iya ba da rayuwata. Na rantsi da Allah zan iya ba da rayuwata. Duk abin da za a yi sai dai a yi shi. Ku nuna musu babu da tsoro, amma kullum kuna nuna tsoro, kuna nuna gara ƙasa ƙasa, mai kaza kaza kaza, kadan can. In tsakanin mu ne kuma ƴan uwan talakawa kun iya zagi, kun iya cin mutunci, amma kuna tsoron ɗauri ko kisa. Waye zai dawo a duniya? Kun kasa yaƙi da zalunci al'umma, haka za mu ta zama kamar jakai 2027 kuma ku zo ƙara zaɓen shi saboda ku dabbobi ne ba ku san me kuke ba. Wallahi in ba mu canza ba Allah ba zai canza mana a haka ba. Da haka kada wani a kama ne zai na justice for Dr. Hussein ko waye, Allah ya isa duk wanda ya wannan abu. Shirman banza ne da neman followers da kuke a social media marasa hankali kawai, wawaye kawai da Allah.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin kuna ganin abin da Dr. Hussaini Kano ya faɗa daidai ne? Yanzu idan aka kama shi, ya zai yi kenan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.